A ruɗe nake, shin na ajiye mukamina na minista a gwamnatin Tinubu na karɓi nasarar da kotu ta bani ta zama sanata? Na kasa gane abin da ya fi dacewa na yi a halin yanzu. Wannan shine ruɗin da ministan ƙwadago a gwamnatin Tinubu, Simon Bako Lalong daga jihar Plateau ke ciki, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito shi a cikin wani faifan bidiyo yana ƙarin haske. Hakan na zuwa ne bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta karɓe kujerar sanata daga hannun Napoleon Bali ɗan jam'iyyar PDP, ta damƙa ta a hannun Simon Bako Lalong na jam'iyyar APC a daidai lokacin da yake riƙe da ministan ƙwadago da ingantuwar aiki a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Yanzu haka dai Bako Lalong ya fara ido kifi ido bado kan kowane mukami ya kamata ya zaɓa tsakanin minista ko sanata, a cewar rahotanni. A watan jiya dai ne Simon Lalong ya garza hedkwatar hukumar zaɓe ta Najeriya INEC, inda ya karɓi takardar shaidar lashe zaɓen bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin da kotun tribunal ta gudanar, inda ta ƙwace kujerar sanatan daga Bali ta ba Lalong, bayan da kotun ta ce ƙuri'un da aka jefa wa ɗan takarar PDP ba halastaccu ba ne. A cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafafen sadarwa, an ga Simon Lalong na yi wa jama'a jawabi, inda a cikin jawabin yake cewa lissafi ya kwance masa akan ko ya tsaya mukaminsa na minista ko ya tafi majalisar dattawa. Har yake cewa akwai masu nusar da shi daga sashen majalisar zartaswar Najeriya cewa ya tsaya hidimta wa ƙasa, a yayin da ya ce mutanen mazaɓarsa ma na can na tsumayin samun wakilcinsa. Ƙarshe ya karkare da neman addu'a da zaɓin Allah daga cikin waɗannan mukamai biyu da ke gabansa. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.